ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan sahiya ta yau a safiyar Asabar, wadda yake daidai da 8 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 9 ga watan 4, 2022. Wannan bai kamata ka taɓa shi ba, ka lura shi yana motsa, ka gyara shi. Wanda ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum, wanda yake Dutse Alhaji, wato Zone 7, Government Layout, FCT Abuja. Malam, ba taɓe taɓe kake ba, ka samu shi ɗin kawai za ka tsaya, in ka gano shi ba gane shi ba sai a bari. Kuma ɓangaren asayyidat, wanda insha Allah ta'ala muna ɓangaren abin da ya shahi suratul An-Nisa, za mu tashi insha Allah ta'ala aya ta 8, wa idza hadara al-qismata. Karatun jiya mun tattauna akan, mun tattauna wa idza hadara al-qismata ulul qurba, mun gama da wannan akan wa'in suka zo kallon rabon gado, jinsi uku: talakawa, gajiyayyu da kuma marayu inda ba sa gado. Yau za mu je wata aya ta 9 insha Allah ta'ala, wal yakhsha alladhina law taraku. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
To, yau ainihin ayanmu bata gushe ba akan maudu'in da ake na kare masu rauni, kare haƙƙin masu rauni, kare haƙƙin masu rauni, aya ta 9. Allah ya ce, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ya ce waliyai waɗanda aka ban ma marayu, aka ban ma dukiyar marayu, to ga an ban masu marayu kuma an ban masu dukiyar marayu, su suna da rayuwa, ‘ya'yansu suna a gabansu. Yanzu Dukiyar marayu ce da marayu a gabansu inda aka ba masu riƙon amana. To wal yakhsha alladhina law wal yakhsha, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Suwa? Allazina, wa'inda aka ban ma amanar marayu, aka ba musu amanar dukiyar marayu, aka ba musu amanar marayu, ko da marayun ba su da dukiya, su ji tsoron Allah. Law taraku min khalfihim dhurriyatan, da za su bar zurriyatan, wata zuriya, min khalfihim, bayansu, di'afan, masu rauni, khafu alaihim, wanda suka ji tsoron tozarta su. Don ku ƙara fahimta cewa ita surar tana bayani ne akan abin da ya shafi wato haƙƙi na, a'a, samata haƙƙi na ainihin abin da ya shafi masu rauni, haƙƙi na masu rauni. Masu rauni su ne marayu mata. To sai aka ce wanda duk aka ban ma jagorancin marayu, to ya ji tsoron cutar da wa'annan marayun, ya tuna da shi idan shi ne ya ban marayun, ya tuna da a lokacin da kike da wani ɗa a gabanki maraya, a lokacin da kike da wani ɗa a gabanki maraya na wani, to ki dinga suranta shi da ɗanki ne kin mutu ko baban shi ya mutu ya zama maraya. Allah yana son a suranta sifar tausayi na 'ya'yan wasu da waɗanda suke 'ya'yanki ne. Ku kalli irin yadda Allah subhanahu ta'ala yake kula da haƙƙin masu rauni. Wato za ki suranta wannan yaran da ke gabanki marayu ne, ba su da uba, kuma ga su 'yan ƙanana. Sai ki ƙaddata 'ya'yanki ne mahaifinsu ya rasu. Za ki so su faɗa hannun wata mummuna mai baƙin hali, maƙetaciya, wadda ba za ta ba su abinci ba yadda ya dace, ba za ta yi masu sakola ba yadda ya dace, ba za ta kula da sha'anin lahiyarsu ba yadda ya dace. Za ki fatan marayu 'ya'yanki su faɗa a cikin wannan matsalan? Amsa a'a. To haka ake son kowane musulmi idan yana da marayu a gabansa na wasu na riko, to ya suranta waɗannan marayun, ya ƙaddata da nashi ne, zai so a kula da su ko? Eh, to ke ba ki kula da na wani. Kuma galiban ana samun irin wannan matsala, mace ta zo ta dinga cutar da 'ya'yan wata don akwai marayan ƙarfi da yaji, marayan da aka saki mahaifiyarsa, shi ba maraya ba ne, amma mahaifiyarsa aure ya ƙare tsakaninta da mijinta, an bar 'ya'ya a hannun ainihin kishiyoyi. Wa'annan kishiyoyi sai su ci gaba da cutar da wa'annan 'ya'ya saboda ba 'ya'yansu ba ne, 'ya'yan kishiyarsu ne. To wallahi tallahi da yawa Allah subhanahu ta'ala kan ebe ma irin nan kishiyoyin albarka, kuma ya ebe ma 'ya'yansu albarka, saboda wannan 'ya'yan kishiya da suka cutar, wannan 'ya'yan kishiya suka cutar. To sai Allah subhanahu ta'ala ya cire albarka ga su iyayen, ya cire albarka ga ita, ga 'ya'yanta. Wa'annan 'ya'yan kishi da suka sha baƙar wahala, sai Allah ya masa albarka. Wannan kan mun gani, mun gani ya shurin masaki, mun gani ya shurin masaki. Wannan mun jiya a iyaye da kakanni irin wannan ta faru. To da haka ya ku yan uwa, ku lura da wannan magana. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Idan kuna da marayu, to ku ji tsoron Da a ce 'ya'yanku ne kuka mutu kuka bari, ai kuna tsoron tozarta a gare su ko? To haka kada ku tozartar da wasu. Idan kuka mutu kuka bar ma 'ya'yanku dukiya, za ku so waɗanda za su riƙa 'ya'yanku su lalata wannan dukiyar? Idan amsa a'a, to kada ku yarda ku bata dukiyar wa'inda aka bar maku amana. Ku kalli tsarin Alƙur'ani, tsarin haƙƙin banu Adam na gaskiya. Da haka hattara dai jama'a, amana Allah baya barin ta wallahi. Wallahi ku yi hattara da amana. A duk lokacin da kuke ku biyu ga mijinku, auren ɗaya ya ƙare, to ki sani sarai in ke ce aka bari da marayun ƙarfi da yaji, to an ban maki babban nauyi. Dan dole ki yi haƙuri da waɗannan yara marayun ƙarfi da yaji, ki riƙe su riƙo na amana, kada ki nuna bambanci, kada ki nuna waɗannan dan ba naki ba ne. Ki ƙi sakan masa jiki su yi shagwaba kamar da 'ya'yanki suke shagwaba, su hau gadonki, su wulla, su yi wasa, ki ɗaure ma yara fuska. To in aka yi rashin sa'a, 'ya'yanki ba su albarka, ke ma ɗin baki albarkar, kuma waɗannan 'ya'yan da suka sha wahalaki su za su yi albarka. Galiba ana samun haka ƙwarai. A yi hattara, a yi hattara babba. To balantana kuma a ce rasuwa ce aka yi aka bari, balantana a ce rasuwa ce aka yi aka bari. Saboda haka wallahi riƙon amana ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin abu ba ne ba. Akwai mata masu kirki shekaru da baya da suka wuce, wato ya kai ga kirkin iyayenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ji kansu. Ka zo ka isko gida da mata huɗu da 'ya'ya ga sunan barjat, amma 'ya'yan nan sun kasa gane wace ce uwar wane, wace ce uwar wane. Kaga yaro ya kasa gane wace ce uwar shi. Ka rasa yadda za a yi ka gane wace ce mahaifiyarka. Wani lokaci ga wani za su tattara suna gida ɗakin uwar gida, suna ɗakin waye, suna ɗakin waye, suna ɗakin waye. Wallahi da yawa akwai wanda sai da ya girma ya yi aure can shekaru masu yawa, sannan da ƙyar ya iya gano mahaifiyarsa tsakanin mata guda biyu da suke cikin gidan. Ya kasa sannan ya gano mahaifiyarsa. Ina tsammanin ma sai da rasuwa ta shiga, sai da rasuwa ta shiga cikin wa'annan, sannan ya gano dai kai, ashe dai wacce ita ce mahaifiyarsa. Wannan abin da ya kamata kenan jama'a. Amma an waye gari kina aure da mutum, yadda yake son ki haka yake son kishiyarki. Sa'an nan yanzu zumunta ta shiga tsakaninki da kishiyarki, kuma Allah ya sa an haihu zuriya. Zuriyar nan, zuriyarki da zuriyar kishiyarki sun zama ƴan uwan juna. Zumunta mai ƙarfi, zumunta mai ƙarfi wadda ake kira li'abbai, li'abbiya. Amma sai aka waye gari cin amana dan ɗaya kawai an saki waccan ke an baki. Haka da za a waye gari ta mutu ko a sake ta, daga baya ke a auro ki, ki zo ki isko 'ya'yan wata ki tasa su a gaba tun da ba naki ba ne. Nan ma ana samun muguwar jarabawa, dan Allah bai bari wallahi. Ku kalli yadda Allah ya sauka da aya: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Waliyan marayu, wa'in aka ban amanan marayu da dukiyar marayu, ku ji tsoron da 'ya'yanku ne aka bari haka. Ai kuna tsoron su tozarta ko? To ku ji tsoron tozarta da wa'annan. Ai mafhumul mukhalafa shine, ai ko idan kuka tozarta da wa'annan, kuma sai Allah ya tozarta da ku. Wallahi tallahi akwai baiwa Allah da ta cutar da wani bawan Allah, ta cutar da shi saboda mahaifiyarsa ko ta rasu ne ko ta fita, na manci kinsa.
Amma Allah Tabaraka Ta'ala duka 'ya'yanta kaf waɗanda suka sha, suka ci abinci suka ƙoshi, shi ko a bashi da yunwa. Idan an dafa abin marmari, an yi tuwo, su kuma can an dafa shinkafa, shi tuwo za a bashi, su kuma waɗancan 'ya'yanta sai ta ba su shinkafa. Duk wani abin marmari idan ya zo, to su 'ya'yan nata su za ta ba shi, ko wannan ɗan da take riko shi za a ba sauran abinci da ya rage. Amma sabo kuma har ya riga ma ya saba, bawan Allah idan ya zo ya isko ana dahuwar shinkafa, sai ya duba akwai sauran tuwo, in akwai sai ya ce ya wuce shi, dan ya san ba za a ba shi sabuwar shinkafa ba saboda bai da uwa a gidan. Aiko Allah Tabaraka Ta'ala ya lalata 'ya'yanta gaba ɗaya, yawa wannan ɗan albarka. Ɗan ya girma, ya gina mata gida, ya kai ta hajji, ya ɗauki nauyin wa'annan 'ya'yan da suka ci shinkafa sabuwa, shi yana cin sauran tuwo, duk ya rungume su gaba ɗaya. To ai uwa sai ta koma sai kuka take kullum, ita wannan ta yi wannan abun kullum kuka take, ta tuna irin yadda ta tozata da yaran nan, ta rungume yayanta. Wallahi ku yi hatara jama'a, ku daina ganin mutum a gaban ku. Na farko dai ita cin amana ba ta da kyau. Sa'an nan kuma wannan da ki gani a gaba ki, ko wannan da ki gani a gaban ki ta mace ko ba ki san waye a wurin ba, ba ki san waye a wurin ba. Akwai wata baiwa Allah wadda ita kan ma, subhanallah, ya aka yi ne bai yi. Akwai wata baiwa Allah wadda ita wannan baiwa Allah duk ‘ya'yan kishiyoyinta suna hannunta. Ɗiyar kishiyarta ta girma sai ta yi abinci. Idan ta yi abincin za ta kwashe abincin ta aji, amma ba ta isa ta zuba abincin ta ci abincin ba saboda mugunta. Yarinya nan sai dai ta yi da yunwa, ta kwana da yunwa, amma ita ta dafa abincin, amma ba ta isa ta ci abincin ba, sai dai 'ya'yanta. A sau nama, yaro da nama, ko ɗan gidan wane ne, ko ɗan gidan shugaban ƙasa ne, yaro ne da nama, to magana ce babba. Amma sai a dafa nama, a zo a aje naman, ba za a raba ma kowa ba, har naman wani lokaci ya rube a zubar. To billahi la ilaha illa huwa, a yanzu wannan baiwa Allah mijin ya rasu, ta lalace, yanzu ma ta faɗa harkar siyasa. Ga ta da 'yan yara ƙanana, ƙananan 'yan yara ƙanana. Za ta je ainihin babban birnin jihar su ta yi sati 2, ta zo nan Abuja ta yi sati 3. 'Yan ƙananan yara su kaɗai aka bari gidan. Ta lalace, 'ya'yan masu ma sun kama hanyar lalacewa. Idan ka zo ka ce to me yasa, amana ce. Saboda haka ku ya tara. Sai Allah ya sake cewa falyattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Falyattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wal yaqulu qawlan sadida, idan za ku yi magana, ku yi magana datacciya. A lokacin da ainihin wasu marayu suke gabanki ko wasu masu rauni, idan za ki masu magana, magana ce kyakkyawa. Marayun sun zo sun halarci rabon gado ne ko talakawa ne, to falyaqulu dai qawlan sadida. Al-imamu Abul Fida Isma'il ibn Kathir ad-Dimashqi ya tattauna akan wannan magana, ya ce wa qawluhu wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Al-imam Ibn Kathir yake cewa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas. Ali ibn Abi Talha ya rawaito daga dan Abbas ce hadha fi rajuli yahduruhu al-maut, shine mutum mutuwa ta zo mashi, fa yasma'uhu ar-rajulu yusi bi wasiyatin, Sai wani mutum ya ji wannan wanda ya kusa mutuwa yana wasiya, tadurru bi warasatihi, wasiyar da take ainihin cutar da magadansa. Kun san ana samun saɓani tsakanin iyaye da 'ya'ya. Akwai 'ya'yan da mutum zai fahimci Allah Allah suke ya mutu, ba sa ƙaunar rayuwarsa kwata-kwata saboda dukiyar da yake da ita. Allah Allah suke yi, sun ƙosa ya mutu. To sai su yi ta ɗaukan matakan har da za a iya ganewa cewa dukiyarsa suke so ba shi suke so ba. To duk da zaran mutum ya fahimci cewa dukiyarsa kawai kike so ba shi kike so ba, to ya bai ke hitara shi kenan. To irin wa'annan 'ya'ya abin da ya faru kenan. To wani idan ya zo sai ya yi wasiya ya rabe dukiyar gaba ɗaya ta yadda magadan ba za su samu komai ba. To irin wannan idan mutum ya ji, to ya yi ƙoƙari ya gyara wannan wasiya don kada wa'annan 'ya'yan talakawa su cutu, don shi ma bai san me zai faru shi ba a wajen mutuwarsa. Ta ma zahin ciwon mutuwa ya sa mutum ya irin wannan wasiyar ko da ba da gangan ba. Idan aka yi wasiya na watsa dukiya gaba ɗaya, talaka wadda marayu ba samu ba, an cutar. Akwai wani mutum, wata ɗalibanmu a nan Abuja take gaya muna, ma'aikacin gwamnati ne, ina ganin wani rashin lahiya ya kama shi, la'alla likitoci suka ba shi cewa lalle da wuya zai rayu. Ya je ya zauna ya ɗauko kwamfuta ya buɗe dukkanin ainihin akawun ɗinsa, duk inda ake tambaya sai ce non, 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 ya kulle akawun ɗinsa gaba ɗaya. Ba wanda zai gaje shi, ba wanda zai iya cire kwabo, ba wanda zai iya kaza. Haka ya bi ta intanet gaba ɗaya ya yi closing ɗin akawun ɗinsa. Ya zo ya mutu. Haka ya mutu, wannan dukiya tana cikin bankuna ba a san ko nawa ba ce. To irin wannan dama baƙin ciki da 'ya'ya suke wa iyaye ko mata suke wa mazajensu, to mazaje sukan ɗauki wannan mataki su haramta ma magada dukiya. To haka kuma haramun ne. Duk yadda ainihin ranki ya ɓaci ko ranka ya ɓaci, to karka haramta magadanka dukiya. Saboda wani shi wani magadin ba zai zama abin kirki ba sai da ya kalla ya gaba kana. Amma a lokacin ana raye ana ta gwagwagwa, ana ta badakala, amma da zarar aka ce uban ya mutu ko uwar ta kwata ta mutu, ko in miji ne matar ta mutu, ko in matar ce mijin ya mutu, sai gaba ɗaya soyayya ta dawo. Sai ga mutum yana neman wace hanya zai bi ya kyautata ma marigayi ko marigayiya. To idan kafin mutuwarki ko mutuwarka ka ɓata al'amura gaba ɗaya, ka ga ba yi ba. Dama abin da ake so idan mutum ya mutu ya ba mai mashi addu'a. To kun ji abin da Ibn Kasir ya kawo. Ya ce fa'amara Allah ta'ala allazi yasma'uhu an yattaqi Allah. Sai Allah ya umarni ga wanda yake ji ne cewa ji tsoron Allah. Wa yuwaffiqahu wa yusaddidahu lis-sawab. Ya datar da shi ya ce a Allah gata malam, a alhaji, a ran kai dai, a hajiya, wannan wasiya da kinka yi bata yi ba, ta sa'a wa musulunci. Ki yi ƙoƙari ki gama lahiya ba tare da ke shirya ma wani cuta ba. Wal yanzur li warasatihi kama kana yuhibbu an yusna li warasatihi. Ya duba ya tara dama magadan wancan mutum zai mutuwa, ya tara da masu abin da shi zai so a tara dama magadansa idan ya mutu shi. Idan khashiya alaihim ad-dai'a, idan ya ji tsoron tozartar su.
Wa hakaza qala Mujahidun wa ghairu wahidin. Haka yake a cikin fassarar Mujahid. Wa thabata fi sahihaini anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ji Ibn Kathir, lamma dakhala ala Sa'ad ibn Abi Waqqas, yayin da manzon Allah ya je a wajen Sa'ad dan Abi Waqqas, ya'uduhu, yana ganin sa bai lahiya. Daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ganin mara lahiya. Muwa manzon Allah sallama salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mu dinga yawaita wa manzon Allah salati. Wato halaye irin na manzon Allah halaye ne wato na musamman na koyarwa gaba ɗaya. Idan almajirinsa bai lahiya, ko namiji ko na mace, yakan tashi ya je ganinsa. Wannan shine halayen shugaba na ƙwarai, wanda yake damuwa da damuwar talakawansa, yake kuka da kukan talakawansa. Gashi nan ya je yana ganin Sa'ad bin Abi Waqqas. Da Sa'ad ya gan shi, sai jiki ya ɗanyi sauƙi. Domin duk yadda mutum yake cikin wani irin rashin lahiya, to idan wani ya shigo zai gansa, wallahi sai ya samu sauƙi. Wallahi. Wato zuciya ɗin gaba ɗaya za ta manta da ciwon ne, saboda ga wani ne ya zo. In dai ba hankali ya kau ba, in dai dan zahin ciwo ne, to idan wani ya sallama ganin rashin lahiya, ganin mara lahiya, to mara lahiya sai ya samu sauƙi, sai ya manci da ciwon. Yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inni zu malin, ni ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnatan, ba mai gado na sai yarinya ƙwaya ɗaya, diyata. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, zai iya yin sadaka da 1 over a 2 over 3 na dukiyata, thuluthai, a kasa dukiya uku, in kasa dukiyata uku in ba da kashi ɗaya sadaka, tunda ba mai gado na sai ɗiyata ƙwaya ɗaya. Faƙala, sai manzo Allah ce, la, a'a. Ku kalli haƙƙin ɗan adam, ku kalli haƙƙin talakawa, ku kalli haƙƙin yara. Can dai an saukar da aya sukutum da guda ana jan hankali cewa idan aka bi muku marayu, to ku so su kame da kuke son 'ya'yanku, ku yi tausayin su kame da kuke tausayin 'ya'yanku idan suka zama marayu. To yanzu sai gashi manzon Allah da kansa ya ce a'a, ya kare dukiyar wa'annan marayun. A'a, ba za ka kasa dukiyar ka kashi uku ba, ka yi sadaka da kashi biyu, babu. Ƙala, sai Sa'adu bin Abi Waqqasin yake cewa, fathuluthu, to manzon Allah, in ba da 1 over 3, in kasa dukiya ta kashi uku, in ba da sadaka kashi ɗaya, in ya so ɗiyata ta gadi rabin kashi biyu. Ƙala, sai manzon Allah ce, as-sulusu, ɗaya cikin uku, wa sulusu kathir. Ya ce lalle kam ɗaya cikin uku na dukiya mai yawa ne. Sai manzon Allah ya yi shiru, ya bashi a matsayin zai iya ba da 1 over 3 na dukiyar, zai iya ba da 1 over 3 na dukiyar. Kuma abin da ya faru kenan, ya ba da sadakar 1 over 3 na dukiyar shi. To shine aka ce to kenan mutum idan yana da dukiya, kafin ya rasu yana da damar ya ba da kashi ɗaya cikin uku a matsayin wasiya, ko kuma ya ba da ita a matsayin kyauta.
Qala thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce, innaka an tadhara warathataka aghniya, ka bar ainihin magadanka aghniya, wato ainihin mawadata, ka bar magadanka mawadata, khairun min an tadharahum alatan, ya fi ka bar su talakawa, ya takaffafu nasa, suna bara ga mutane, in ji manzon Allah. Ku kalli yadda manzon Allah yake bibiya, yana kare haƙƙin bul'adama, yana kare haƙƙin ƙananan yara. Mutum ne yake da ɗiyar shi, ta ɗiyar shi bace wadda za ta gaje shi, yake da dukiyarsa, shi ya nemi dukiyarsa, ya nemi shawarar manzon Allah ya ba da 2 over 3 sadaka na dukiyarsa, in ya so ɗiyarsa ta gaji sauran bisa ƙa'idar rabi. Manzon Allah ce sam. Ya ce to in ba da ɗaya cikin uku. Annabi ya ce to ba damuwa, amma dai yana da yawa, amma dai yana da yawa. Wa fi sahih annabi na Abbas inji Ibnu Kathir qala law anna nasa addaw min ath-thuluth ila rubu', da a ce mutane za su koma akan 1 over 4, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ath-thuluth wa thuluthu kathir. Domin annabi ya jinjina, ya ce sulusi gaskiya sulusi abu ne mai yawan gaske. Da haka idan muka kalli wannan aya da wannan hadisai ingantattu wannan Imam Ibn Kasir ya kawo muna, Allah ya ji kansa, yana nuna ƙarara mutum yana da dukiya amma ba shi yake da ainihin mallakar dukiyarsa ba. Akwai haƙoƙan al'umma a cikin dukiya. Na farko akwai haƙƙin su talakawa, na biyu akwai haƙƙin magada, na uku akwai haƙƙin ainihin musulunci a ciki. Sa'an nan in dai magana batun haƙƙi ne na gaskiya na banu Adam, to dole ya kasance yana nan a cikin musulunci. Ba wani haƙƙin da ya wuce na musulunci, wato kyau da nagarta da ainihin amfani ga banu Adam. Maganganu suna da yawa, wanda yake so ya koma a cikin tafsirin al'imamu Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Za mu je aya ta gaba, aya ta 10. Har yanzu dai muna nan akan kiyaye haƙƙin masu rauni a cikin Suratun Nisa. Allah ce innal ladhina yakuluna amwalan nasi, na'am, wa amwalal yatama, na'am.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To Allah ya kiyaye. Jama'a, ku natsu da wannan aya kuma ku auna da haƙƙin bul'adama na duniya na arna wanda ake kawowa. Ku kalli wannan aya. Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim naran, kawai suna cin wuta ne a cikin cikinsu. Wasa yaslauna sa'ira, lalle za su shiga su toyu a cikin wutar sa'ira. Ƙarshen kare dukiyar maraya kenan. Idan ma za ki ci dukiyar maraya to ki ci, idan kuma za ki bari to shi ya fi maki alheri. In za ki ci to ki san me kike ci duniya, tun duniya wuta kike ci, tun duniya wuta kike ci, tun duniya kina ci ma kanki wuta ne. Yawa, tun duniya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, Innama ya'kuluna fi butunihim naran. Lalle ba abin da suke ci a cikin cikunansu sai wuta. Kuma ga alkawali, wa sayaslawna sa'ira, don haka lalle wuta za ta haɗu da wuta 'yar uwarta. Suna mutuwa makomarsu wuta sa'ira. An ce wuta sa'ira wata muguwar wuta ce, wani mugun sashi ne daga cikin wutar jahannama wadda aka sa'ira sunanta kenan. Ta fi kowane ɓangare bala'in zafi da fitina da ɗoyi da wari. Allah kiyaye. Kaga yanzu an kare haƙƙin me? An kare haƙƙin dukiya ta maraya. Jama'a, idan muka bibiyi yadda Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi game da abin da shahi kare dukiyar mutane, to wannan shi yake gazgata maku maganganun malamai cewa akwai abubuwa guda biyar wanda wa'annan abubuwa su ne aikin gwamnati. Daga ciki akwai kare dukiya. Yanzu shi wannan yaron bai da ƙarfi, don abin da ake kira maraya shine yaron da mahaifinsa ya rasu bai balaga ba, yarinyar da mahaifinta ya rasu bata balaga ba, wannan su ake kira marayu. Ba su da la haula lahum wala quwwata. Ana iya mamaye dukiya a ƙwace kamar da aka saba, amma sai aka ce in dai musulunci za ki yi, in dai musulunci za ka yi, to ka guji, ki guji dukiyar maraya. Duk wanda ya taɓa dukiyar maraya ya taɓa bala'i, ya taɓa bala'i. Don ya san tunnan duniya abin da yake cefane da shi shine wuta, kuma lalle wuta za ta koma cikin 'yar uwarta wuta. Dan da ba ya cika cikin shi da wuta, to wuta sa'ira na jiransa. Da haka ya zama hasabu jahannama, ya zama makamashin wuta. Kaga an kiyaye dukiya, an kiyaye mutuncin mai rauni, kuma an kiyaye dukiyar mai rauni. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki. To, za mu shiga babban magana, ita ce ɓangaren abin da ya shahi rabon gado. Ɓangaren abin da ya shahi rabon gado. Daga cikin kula da haƙƙin bul'adama, haƙƙin mutum, haƙƙin mai rauni, haƙƙin al'umma, ko da ba su da rauni gaba ɗaya, shine sha'anin abin da shahi rabon gado. Wannan rabon gado yana tabbata ne tsakanin musulmi da musulmi kawai. Kafiri baya gadon musulmi, musulmi baya gadon kafiri. Idan akwai bambancin addini, to babu gado. Yana cikin mawani'ul irth, shine ikhtilafu dinani, ikhtilafu dinaini, saɓanin addinai guda biyu. Haka wanda ya riga wani mutuwa ba zai gaji wanda ya bari ba. Haka wanda ya kashe wani, to an haramta mashi gadon wanda ya kashe. Da haka wannan bayani akan tsantsan al'ummar musulmi ne, amma su ma musulmi ba banu Adama ba ne? Ai bil Adama ne ko? To bari mu ji. Yusikumullahu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Haka.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. فإن كان له إخوة فلأمه السدس. من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم
لا تدرون.
لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. فريضة من الله. إن الله كان عليما حكيما.
To alhamdulillah. Babban karatu ya zo, maganar rabon gado. Duka wa'annan karatuttuka manya da muke samu a cikin wannan sura ta Nisa'i, duka menene manufa? Duka menene manufa? Me hadaf? Shine kare haƙƙin mai rauni, shine kare haƙƙin mai rauni, kare dukiyoyin al'umma da kare haƙƙin mai rauni da kare haƙƙin bil'adama. Saboda haka ba zai sake muna ƙarya. Duk wata mai gajeren sikel wadda ta yaɓo gashin jaki ta zo tana wari, wai ita wai tana ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, ki mata kallon hadarin kaji, yi mata kallon hadarin kaji, yi mata kallon banza kawai. Saboda ke san ina ne haƙƙin bil'adama yake na gaskiya, yana ina cikin Ƙur'ani. Daga ciki akwai Suratun Nisa'i. Banda wannan akwai wurare da yawan gaske jama'a, wallahi akwai wurare da yawa. Wato da za mu iya zaunawa ƙarshenta idan Allah ya kai mu baɗi ma mu zauna mu ɗaɗɗauko gurare waɗanda aka yi bayani akan haƙoƙan mata kawai. To billahi la ilaha illa huwa, ba yadda za a gama tafsirin wannan wurare cikin shekara 5. In dai za a yi mau tafsiri, a ba tafsiri haƙƙinsa, ba wai a karanta kawai a wuce ba. Shekara 5 sai a yi ana fassara ayoyi da suka yi bayani akan haƙƙin mata kawai. Wai hawan ya zo wai daga wai yamma da wani gajeren sakel, wai haƙƙin bil'adama, ƙaryar banza dohi. Ina suka sama bil'adama ba su san haƙƙi? Su da suka ce bil'adama daga gwaggon biri ne, wai ko wani daga biri ne, wai biri ne shekara miliyan kaza yana biri, ya ɗan ƙara ɗagawa ya fara tafiya, ya ƙara ya fara tafiya har ya zan mutum. Maƙaryatan banza. Ina suka san Adamu ɗin tukuna ba za su san haƙƙin zuriyarsa? Mu muke da Adamu aiko, mu muke da cewa annabi Adamu shine abul insi, shine baban mutane. Jama'a, ga rabon gado. Kowa ta tabbatar da Allah na son bayansa, Allah na son bayansa, musamman mumunai. Ga yadda al'amarin yake. Allah tabaraka ta'ala ke cewa yusikumullahu fi auladikum. Allah ya nemi ku wasiya da kansa fi auladikum, game da 'ya'yanku. Yanzu ai ni nake da ɗana da ɗiyata, amma sai Allah ya ce bari in gaya maka na san da wa'annan 'ya'yan naka, to ina maka wasiya game da su. Dan ba kai ba kanka ba ai, waye baka? Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗa da kansa yana yin kyautar 'ya'ya maza ga wanda ya so, yana yin kyautar 'ya'ya mata zalla ga wanda ya so.
Wani lokaci yana cakuɗa tsakanin maza da mata ga wanda ya so. In ya ga dama ya hana ko ɗayan. Saboda haka yusikumullahu fi auladikum. ‘Ya'yan naka ne, eh, ‘ya'yan naki ne, eh, to Allah na maki wasiya a kansu, Allah ya san da su. Yusikumullahu fi auladikum. Kuma wa'annan ‘ya'ya ba marayu ake nuhi ba. Marayun sun shiga, manyan sun shiga. Domin yanzu nan magana gado ake yi, kuma gado ba sai maraya kawai ba. Kun san abin da an maraya? Me maraya? Jama'a, ku yi abin me maraya? Eh, maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu, wanda mahaifiyarsa ta rasu ba. Eh, ba maraya ba ne. Kai kaji wata magana. Wa ya gaya muku cewa wanda mahaifiyarsa ta rasu ba maraya ba ne? Wa ya gaya muku? Wa ya gaya muku? Eh, sai ku ce kai ka gaya muna. Ga amsa. Ina son in bayyance kun yi karatun, kun bayyanci karatun ko dai kun zo kun zauna ne kawai. Maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu kawai bai balaga ba, shikenan. Ke ga kenan ashe idan aka ce gado, mutum ya rasu ya bar mahaifi ya rasu ya bar ƴaƴa, akwai ƴaƴa mai, akwai wanda zai rasu ya bar ƴaƴa, shi ɗan yana da shekara 80. Za a samu ɗa shekara 80, shekara 85 mahaifinsa ya mutu ya bar shi. Shi mutu shi mahaifin ya rasu da shekara 100 da wani abu. To yanzu wannan yaro ana ce mishi maraya? Dan shekara 80, dan shekara 60, dan 40, duk wa'annan ba marayu ba ne. Dan 20 ma ba marayu ba ne. Dan 15 ma ba maraya ba ne. Dan 15 ba maraya ba ne. Ai ya balaga, ba mun ce muku shekara 15 balaga ba ce? Yawwa. Da haka Allah yana muku wasiya fi auladikum a cikin sha'anin 'ya'yanku. Wace wasiya ce ya Ubangijinmu? Lizzakari mithl hazzil unsayaini. Namiji za a bashi hazzi, kaso, rabo na al'unsayaini, mata biyu. Da mutum zai mutu ya bar ɗa namiji da ɗiya mace guda biyu, ɗa namiji da ɗiya mace guda biyu, to wannan dukiyar idan an tashi kasata, idan misali naira 100,000 ne, 400,000, ya bar naira 400,000, naira 400,000. Kullum ana rabon gado ne ta hanyar kimar kuɗi jama'a, kusan da wannan. Ba a rabon gado ta hanyar kaddara. Da za a ce ya bar mota huɗu, ya bar motoci guda huɗu, dukkansu sabbin marasandi ne, duka sabbi kal guda huɗu. Aka zo aka yi musu balo, aka yi lissafin kuɗinsu, kowace kuɗinta ɗaya da 'yar uwarta. To yanzu kuɗin za a raba ba motocin ba. A nan sai a bashi mota biyu, kowace yarinya a bata mota ɗaya ɗaya. Wannan haka Allah ya kasa. Duk wanda ya nemi canza wannan kashin to ya shirya, in dai akwai da za ya kar ya mutu, in dai akwai yadda zai yi kai ya mutu, to don Allah kai ya mutu. Don wallahi in ya kuskure ya mutu, yadda Allah ya shiga uku. In ko ba hali sai an mutu, to ya tuba kawai. Yusikumullahu fi auladikum. Allah ya nemi ku wasiya game da sha'anin gadon 'ya'ya. Lizzakari, namiji za a ba shi hazzi, rabon al'unsayeni, mace guda biyu. Da haka idan miliyan 4 ne ya bari, ɗa namiji guda da 'ya'ya mata guda biyu, nawa za a ba namiji? Miliyan 2. Kowace mace a bata nawa? Miliyan ɗaya ɗaya. Waye wannan rabon?
Wanda ya halicci ɗa namiji, ya halicci ɗiya macen, ya halicci babansu, ya halicci mahaifiyarsu, kuma sannan ya ba su dukiyar da kansa. To kaga akwai buƙatar sallamawa a nan, ba ja. Akan wannan issue malamai sun yi rubutu da yawan gaske, saboda sai aka taso yanzu nan duniyar kafirai sai suka zo nan daidai wannan wuri. Duk irin kare haƙƙin bil'adama da Allah ya yi a cikin sauran wurare, duk sai suka rabu da shi. Duk wani kare haƙƙin bil'adama da zai zo bayan wannan yana can ruwa har ƙarshen sura, duk sai suka rabu da shi, sai suka dawo nan, sai suka ce to ya kamata a ba mace haƙƙinta. Me haƙƙinta? Idan an ba namiji ƙwaya ɗaya, ita ma a bata ƙwaya ɗaya. Aka samu shugaban ƙasa, jama'a, abin mamaki, in na gaya maku sai kun yi mamaki. Shugaban ƙasa ɗaya kenan, musulmi biyu kenan, balarabe uku kenan, jikan manzon Allah huɗu kenan. Ya zo ya sa kwamiti a ƙasarsa aka canza wannan dokar ta Allah, cewa a ba mace kaso daidai da kason namiji. Aka tambaye shi, ranka ya daɗe, ba ka ganin ya ci karo da aya Allah? Sai ce wai muna son mu yi adalci ne. Yanzu wannan rabon da Allah ya kenan, me yake nuhi? Ni dai ba zan iya faɗa ba. Me yake nuhi da wannan rabon da Allah ya da kansa ya ce a ba namiji kason mace biyu? Yanzu rigingimun namiji, rigingimu irin na namiji da nauyin da ke kan namiji wanda musulunci ya jibga mashi, mace tana da irin wannan nauyin? Bari in sake tambaye ku jama'a, nauyin da ke kan namiji wanda musulunci ya jibga mai, an jibga muku irin wannan nauyin? To me lahin Allah tabaraka ya ce a bashi kason ku guda biyu? Yanzu a ɗauki aure kawai, kada a ɗauki duk wani lalura kwata-kwata. Ga matashi ya tashi, saurayi ya tashi, ya balaga, yana son ya yi aure. Na farko, jirga-jirgan ma taron safar na zuwa gidan ita matar, wa zai biya wannan kuɗin? Ita ko shi? Eh, shi ko? Idan aka yi auren, shi kaɗai zai amfana da auren ko hada ita? Eh, tambaya ce. Ita ma ta kowa amfana ai. Ita hi kowa amfana. Kaga akalla jidalin ma zirga-zirga zuwa neman auren ɗaya isa. Galiban in ba ire-iren gidajen ba, duk lokacin da aka je a wajen neman aure sai an ba da alheri. 'Yan naira 500, 'yan 200, 'yan takalma, ɗan turare na kyauta. Ita ke yi ko shi ke yi? To yanzu idan aka bar yaro namiji da yarinya mace, aka kasa dukiya uku, aka ba shi kashi biyu, aka ba ta kashi ɗaya. Misali, Hassan ne da Husaina. Hassan da Husaina su annan za su yi gado. Za a kasa dukiya kashi nawa? Uku ko? A ba ta kashi ɗaya, shi ya ba shi kashi biyu. Duk su balaga. Hassan ya ce zai je nemo aure. Ita Husaina ta ce to ita kuma za a nemi aurenta. Me zai faru? Shi wannan kashi biyu ɗin shi ne zai dinga rushewa, ya dinga zazara sai yana zuwa wajen neman aure. Ita kuma kashin ta ɗaya yana ina? Yana nan abinci. Kafin a ce kwabo, saurayinta ya kawo mata kwatankwacin wani kashi ɗaya, har da ƙari.
Sannan banda jidalin wurin zama, abinci, rashin lahiya, sutura, in aka samu ciki, awon ciki, haihuwa, ragon suna, ciyarwa, ba da kayan ƙarin jini, kayan marmari, kayan kaza. Duk aikin wani jama'a. To wannan rabon a ce bai yi ba. Shi wa Allah shi ya halicce mu kuma ya san lalurorin mu. Sai muka ce a'a, to mun gano ya ku matan arna da sauran kafarai, kuna son ku rushe ainihin haƙƙin mata ne. In dai kuka ce za a rushe wannan rabon, to wannan rabon mu yayi muna kuma daidai ne, muddin dai muna nan akan ƙa'idan mu ta ainihin haƙƙin da aka ɗora ma namiji ya ɗauka. Ko da ba mu aka ta dole a yi haka, saboda su arna dole su yi hakan, saboda macen da namijin babu haƙƙin kowa akan kowa, sharing ne ake sharing. Za a waye gari yau mata an ba su dama ta je ta yi tuka tirela, yadda namiji zai tuka tirela daga ainihin Borno ya kai kifi Legas, ita ma mace ita ma ta tashi ta nemi na kanta, ta tuka tirela daga Borno zuwa Legas ta kai kifi. Yanzu wannan haƙƙi ne aka ba wa koko an tona muku asiri? Jama'a, ku ba ni amsa mana. Mace ta ɗauko manja daga Legas ta kai Nijar cikin tirela. Idan aka tambaya ce ai haƙƙin mata ne, haƙƙi ne aka ba, tana da ‘yanci ta yi abin take so. A ba ta ainihin katafila irin wannan mota na mai tonon ƙasa. Har fahimta ya wa shi a dalili suka ce rabon bai yi ba su can a bakinsu, amma mu a gare mu yayi. Domin mata mu a gare mu babu 'yan gata a duniya irin mata. Babu 'yan gata duniya irin mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani rabo, ya ce li zakari mithlu hazzil unthayayn. Lokacin mu ya ƙure, sai mu tsaya akan wannan gaba insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.